Fitaccen tauraron ɗan wasan La Masia ba ɗan wasa Lamine Yamal ba ne a halin yanzu, sannan kuma ya kasance tauraro ne mai ban mamaki. Ba ainihin aikinsa ba ne zira ƙwallaye, amma kuma Marc Bernal yana zira ƙwallaye domin ƙara nishaɗi a cikin kwanan nan. A gaskiya dai wannan bawan Allahn kowa ya san shi a matsayin lamba 6, wato ɗan wasan tsakiya, amma kuma yana iya buga wasa a matsayin 8 ko kuma lamba 10 cikin sauƙi. Kai, hatta ma za ka iya sa shi a matsayin lamba 9 a madadin wancan jakin Ferran Torres ɗin. Mu koma baya a lokacin makarantar horarwa ta La Masia, ɗan wasa Marc Bernal ya samu nasarar zira ƙwallaye 280 a wasanni 286, wanda hakan na nufin kenan kusan kowace wasa ɗan wasan yana samun nasarar zira ƙwallo. Wannan nasarar iya nasara ne wanda za ka iya ganin shi ne kawai a babban ɗan wasan gaba, ba wai daga ire-iren 'yan wasan tsakiya ba wanda suke wasa a tsakiya. Kuma ba wai kawai iya cin ƙwallaye ba ne aikinsa. Ɗan wasa Marc Bernal, a taƙaice dai ɗan wasa Marc Bernal yana da tsayin da ya kai santimita 191, kusan na da kuka gani baya jin tsoron harba ƙwallon domin neman manufa. Kamar yadda na gaya muku tun farko, ɗan wasa Marc Bernal baya jin tsoron harbi. Idan kuka kalli wannan bidiyon lokacin da yake makarantar sakandare na La Masia, za ku iya ganin shi yana yin harbi daga ko'ina sannan kuma daga kowane irin kusurwa. Ɗan wasan yana kuma iya yin defending, sannan kuma yana da kyau a sararin sama sakamakon tsayin da yake da shi. Kuma da alama a kodayaushe ya san yadda ake zira ƙwallo. Masu horarwa na La Masia sun yi magana sosai game da yadda yake samun ƙwallaye. Ta wasu hanyoyi, ɗan wasa Bernal yana tunatar da mu game da ɗan wasa Thomas Muller, kamar yadda ɗan wasan yake bayyana a wasu wuraren da ya dace kamar lamba 9. Kallon ƙwallon ɗan wasa Marc Bernal kamar kallon ƙwallon ɗan wasa Sergio Busquets ne a zahiri. A wasan da suka yi da Atlético, ya fi kama da wanda yake bayar da barazana fiye da ɗan wasa Dani Olmo ko kuma ɗan wasa Fermin Lopez, kai fiye ma da ɗan wasa Ferran Torres, waɗanda ake tsammanin wayannan 'yan wasan ne za a samu nasarar kai hare-hare da cin ƙwallo a ƙafarsu. Ɗan wasan yana da alaƙa mai kyau da 'yan wasan gefe, kuma mafi muhimmanci tare da ɗan wasa Pedri. Sai yanzu muka fahimci babban dalilin da ya sa babban koci Hansi Flick ya fara amfani da ɗan wasa Pedri da Marc Bernal a matsayin fitattun jaruman 'yan wasan biyun tsakiya a kaka'ar wasan da ya gabata. Sannan kuma yana tsammanin wannan mutumin, wato Marc Bernal, zai zama babban mutum a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan gaba. Ɗan wasan yana da wata hazaƙa ce mai ban mamaki. Abin da ya sake burge ni game da ɗan wasan, duk da cewa ya shafe kusan sama da shekara guda yana jinya bayan doguwar rauni da ya je na ACL, amma duk da haka yanzu ya dawo cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma yana wasa kamar bai tafi ba. Ɗan wasan da yake da iya matakin shekaru 18, sannan kuma ya riga da ya nuna cewa shi ɗan wasan tsakiya ne mai muhimmanci. Hakan na nufin kenan an sake samun fitowar wani hazaƙa mai ban mamaki ya fito daga La Masia. Wasu mutane suna tunani kawai wani ɗan wasa ne da ya zo daga makarantar sakandare, sannan kuma suna tunanin wani yaro ne kawai daga La Masia, amma kuma ba haka ba ne. Ɗan wasa Marc Bernal shi ne ɗan wasa Lamine Yamal na biyu a cikin 'yan wasan tsakiya, amma kuma ga mutanen da ba sa kallon wasan Barcelona ba za su fahimci hazaƙar ɗan wasan ba. To amma duk wanda ya kalli wannan yaron yana wasa, to zai fahimci dalilin da ya sa mutane da yawa suke yin magana a kansa. Yana baiwa Barcelona ƙarfi sosai a tsakiyar fili, yana da juriya sosai ga 'yan wasa, kuma a kodayaushe yana yanke shawara mai kyau game da ƙwallon. A halin yanzu ɗan wasa Marc Bernal yana ƙara zama ɗan wasa mai ƙarfi. Ku kalli abin da ɗan wasa Marc Bernal ya yi a wasan da suka yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen a gasar zakarun Turai. Da zarar shigowarsa ke da wuya, sai 'yan wasan Barcelona suka yi kama da sun fi samun nutsuwa cikin nutsuwa. Sannan kuma ya yi irin wannan a wasan da suka yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar Copa del Rey. Na san mutane za su yi tambaya game da cewa me yasa bai yi hakan ba a wasan da suka yi na farko inda suka sha kayi 4-0. To a wannan wasan ɗan wasa Marc Bernal bai samu damar buga wasan ba. Sannan ba a yi amfani da shi ba kwata-kwata a wannan wasan, ko daƙiƙa ɗaya bai samu ba domin samun damar halartar wasan. Amma wasan zagaye na biyu, Atlético ta ga bambanci da kuma tasirin ɗan wasa Marc Bernal, inda shi kaɗansa banda wasa mai kyau da ya yi tare da haɗin gwiwar ɗan wasa Pedri a ɓangaren tsakiya, sannan kuma ya samu nasarar zira musu ƙwallaye biyu. Amma ku sani cewa da Barca ta samu nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey, to ina gaya muku kusan cewa kowa da zai ke yin magana game da ɗan wasa Marc Bernal. Mutane da yawa za su yi mamaki game da yadda ɗan wasan ya shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ya cimma abubuwa da yawa tare da maye gurbin ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda bai samu damar halartar wasan ba saboda rauni da ya samu. Duk da cewa dai mun san Hansi Flick da ma'aikatan lafiyar ƙungiyar suna ɗan tsagaitawa ne domin yin amfani da ɗan wasa Marc Bernal akai-akai bayan da ya dawo daga dogon rauni da ya samu. Amma kuma a bayyane yake abu ɗaya da muka sani, ɗan wasa Marc Bernal shine ainihin abin da ya kamata ya kasance a matsayin farawa. An yi tsammani game da cewa kaka'ar shekarar 2024 zuwa 2025 za ta iya zama shekara mai kyau da ɗan wasa Marc Bernal zai fara taka leda a ƙungiyar.
Amma kuma komai ya canza a cikin watan Agusta na shekarar 2024, lokacin da ɗan wasan ya kamu da dogon rauni na ACL a fafatawar da suka yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Raunin da ɗan wasa Marc Bernal ya samu, kowa ya sani nan take ba tare da wani gwaje-gwajen likitoci ba, tabbas akwai matsala. Kowa da yake filin wasan ya sani cewa ɗan wasan ya kamu da irin wannan cutar nan take. Yayin da yake kwance a filin wasan a lokacin da aka dakatar da wasan, kowa ya sani kaka'ar wasansa ta bana ta ɓaci sakamakon raunin ACL. ACL wani jijiya ne da yake tsakankanin gwiwa, da zaran ya tsinke, wannan gwiwar ba za ta iya motsawa ba har sai an maka surgery, inda za a je a yanki nama daga cinyarka, sannan a zo a haɗa wannan jijiyar. Sannan kuma akalla zai ɗauke ka sama da watanni 6 kafin komai ya dawo seti, sannan kuma ka fara murmurewa kafin ma ka fara training. To irin wannan raunin ne da ɗan wasa Marc Bernal ya ji. Ba ga ɗan wasa Marc Bernal ba, irin wannan raunin ya sha fama da yawa ga manya-manyan 'yan wasa, har ma da ɗan wasa Rodrigo na Madrid na kwanan nan. Ɗan wasa Marc Bernal yana da matakin shekaru 17 kacal ya kasance first 11 a tawagan farko na Barcelona. Amma kuma ba zato ba tsammani, sakamakon raunin komai ya tsaya cak. Sannan kuma gwaje-gwajen likita daga baya sun tabbatar da mummunan labari game da cewa ɗan wasa Marc Bernal ACL sa ta lalace. Wannan na nufin kenan ɗan wasan dole zai shafe shekara guda yana jinya. Amma wai shin me yasa ake kwatanta ɗan wasa Marc Bernal da kuma ɗan wasa Sergio Busquets wanda ba zai taɓa zama da sauƙi ba? A baya dai tsawon shekaru Barcelona tana neman wanda zai maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets bayan da ya bar ƙungiyar. A lokacin aikin mai horarwa Xavi Hernandez, yana so a kawo ɗan wasa Martin Zubimendi, kuma ko da kuwa a wancan lokacin ƙungiyar ba iya Zubimendi take hari ba, ta kuma yaba wa ɗan wasa Joshua Kimmich na Bayern Munich. Amma kuma matsalolin kuɗi da Barca take fama da shi ya sa wayannan 'yan wasan suka yi mata wahalan samu. Sakamakon hakan sai ya bar Barcelona da dogaro ɗaya, shine ɗan wasa Marc Bernal. A lokacin bazarar shekarar 2024, lokacin da babban koci Hansi Flick aka bayyana shi a matsayin sabon kocin Barcelona, ya lura da kyau da yanayin aiki da kuma matsayin ɗan wasan tsakiyan, wato Marc Bernal, lokacin da ake shirye-shiryen fara kaka'ar wasa ta bana, wato lokacin pre-season. Pre-season ɗin Hansi Flick na farko a Barcelona ya riga da ya yarda da aikin Marc Bernal, saboda a wancan lokacin manyan 'yan wasanni da yawa suna fafata wasan ƙasa da ƙasa, wasu gasar Euro, wasu kuma gasar Copa America, wanda hakan ya buɗe ƙofar dama ga 'yan wasan makarantar ƙungiyar suka samu dama mai kyau, sannan kuma ɗan wasa Marc Bernal ya samu damar farko inda ya yi amfani da ita. A wancan lokacin ɗan wasan da yake buga wasan inda yake kwantar da hankalinsa akan ƙwallon, yana da wayo sosai a matsayinsa, sannan kuma da nuna wayo akan ƙwallon, sannan kuma baya jin tsoro a ɓangaren matsin lamba, ya kuma burge ma'aikatan koci nan take. A ranar 17 ga watan Agusta shekarar 2024, ɗan wasa Marc Bernal yana da shekaru 17 kacal ya fara buga wasansa na farko tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin da Barca ta fafata wasa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Yana buga wasa cike da jin daɗi, sannan kuma yana sarrafa filin wasan da ƙarfinsa. Mutane sun fara yarda game da cewa La Masia ta ƙara samar da wata baiwa ta musamman. Wataƙila za a sake samun wani sabon ɗan wasa mafi kusanci da ɗan wasa Busquets. Amma kuma bayan 'yan makonni kaɗan a lokacin wasa da suka yi tare da Rayo Vallecano, komai ya canza, ɗan wasan ya ji raunin ACL, wanda ya kawo ƙarshen kaka'ar wasansa ta farko kafin ma ya fara ta da gaske. Amma duk da rashin ɗan wasa Marc Bernal, Barcelona ta samu kaka'ar shekarar 2024 zuwa 2025 mai ban mamaki. Ƙungiyar da take ƙarƙashin Hansi Flick ɗin ta lashe komai a gasar Spaniya, inda suka lashe gasar La Liga, gasar Copa del Rey da kuma gasar Spanish Super Cup, inda Barca ta yi domestic treble, wato tsaftatacciyar tsaftar gida. Barcelona ta dawo kan gaba a hukumance, amma kuma abin da ya rage mata shine lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Barca ta yi fice sosai, amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter ta fitar da ita a wasan kusa da na ƙarshe. Hakan ya kasance musu wasa mai raɗaɗi sakamakon ganin sun samu wani babban kusanci na lashe gasar zakarun Turai. Bayan raunin da ɗan wasa Marc Bernal ya shafe na kusan shekara guda, amma kuma tunanin babban koci Hansi Flick bai canza ba game da ɗan wasa Marc Bernal. Babban koci Hansi Flick ya ma ziyarci ɗan wasa Marc Bernal a asibiti bayan da aka yi masa tiyata. Amma kuma daga ƙarshe a cikin watan Agusta shekarar 2025, wanda zai daidai da kwanaki 346 bayan rauni da ɗan wasa Marc Bernal ya samu, jami'an lafiya sun bai wa ɗan wasa Marc Bernal izinin buga wasa a wannan lokacin, wanda hakan ya kasance babban ci gaba ne. Amma kuma Barcelona ta yi taka tsantsan game da ɗan wasa Bernal. Babban kocin Barcelona Hansi Flick da ma'aikatar lafiya sun fara dawo da ɗan wasan a hankali da hankali domin kuma su tabbatar da cewa jikinsa ya shirya tsaf. Likitoci sun yi gargaɗin cewa ɗan wasan da ya sha fama da irin wannan raunin a matakin shekarunsa, To tabbas yana buƙatar shekara guda aƙalla kafin kuma komai daga sassan jikinsa su koma ganiyarsu. Amma kuma daga ƙarshe lokaci da aka bata da kuma duk shawarar da Barcelona ke jira ya zo ƙarshe. Dawowar ɗan wasa Marc Bernal kenan ya zo. Komawarsa fagen ƙwallon ƙafa ya zo ne a ranar 14 ga watan Satumba shekarar 2025, wanda hakan ke nufin kenan ɗan wasan ya shafe kusan watanni 13 yana jinya. Barcelona ta bar ɗan wasan ya kammala murmurewa fiye da yadda aka bata, inda ya shafe kusan sama da kwanaki 383 yana jinya. Bayan da ya shafe watanni yana gyaran jiki, shakku da kuma haƙuri, sannan kuma farin ciki ya sake dawowa. Kuma ta wata hanya a gare shi lokaci ya zama mafi muhimmanci a rayuwa. Amma kuma bayan mintuna kaɗan da shigansa filin wasa, Bernal ya karɓi ƙwallon sannan kuma ya hango ɗan wasa Robert Lewandowski yana gudu, wanda ya baiwa ɗan wasa Robert Lewandowski assist nashi na farko bayan dawowarsa daga rauni. Barca ta yi murnar dawowar ɗan wasa Marc Bernal a shafukan sada zumunta, inda ta wallafa tsawon kwanakin da ɗan wasan ya ɗauka yana jinya da kuma bayyana tasirinsa nan take. Ɗan wasa Marc Bernal da kansa ya bayyana hakan, lokacin da ya shafe yana jinya ya yi matuƙar bashi mamaki, amma kuma ya bayyana ƙarara cewa wannan abin da ya yi shine farko ne kawai. Duk ƙungiyar da take da irin 'yan wasan tsakiya kamar ɗan wasa Pedri, Frenkie de Jong da Marc Bernal, Barca za ta iya sake komawa 4-3-3. Wannan shine salon wasan Barcelona na gargajiya wanda da jimawa mun san da hakan. Sannan kuma shine ainihin abin da ɗan wasa Sergio Busquets, Xavi da Iniesta suka yi na tsawon shekaru 10 tare da Barcelona. Sannan kuma ɗan wasa Marc Bernal ya nuna alaman cewa zai iya zama ɗaya daga cikin bugun zuciyar wannan ƙungiyar. Sannan kuma yana yin abin da ake so, sannan kuma yana da abin da ake so, wato ɗan wasa ne mai kwantar da hankali a filin wasa. Kuma abin da ya ƙara burge ni shine yadda kowannensu sun girma tare da su, Lamine Yamal, Gavi, Cubarsi, Alejandro Balde, wayannan fitattun 'yan wasan wanda suka amince da juna sannan su kuma suka girma a makarantar horarwa na La Masia.